من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka mai saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar 22 ga watan Al-Muharram shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 20 ga watan 8 miladiya ta 2022. Karatun littafin Muwatta Malik, za mu tashi muna kitabu sha'ar, za mu tashi babi na biyar ko babu ma ja'a fil mutahabbina fillah, babin da zai karantar da mu daraja da matsayi da ɗaukaka da Allah zai ba wadda suka so junansu dan Allah a gidan duniya. Idan kai da wani ko ƙaunaci junanku dan Allah, ba dan abin duniya ba, kawai saboda ina son Allah, kana son Allah, sai muka so juna dan wannan addinin Allah ya haɗa mu, ba wani abu ne neman abin duniya ba, to muna da daraja a ranar kiyama. Hadisi na fari, haddasani an Malik ana Abdullah ibn Abdurrahman bin Ma'mar an Abi al-Hubab Sa'id bin Yasarin an Abi Hurairah annahu qala, Abi Hurairah Allah kara masa yadda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul, Allah madaukin sarki yana cewa. Daga cikin malamai akwai wanda suke karhanta kace Allah yana cewa da fi'ili mudari'i, sai dai ka ce qala Allahu, Allah ya ce. Dai idan ka ce Allah yana cewa, kaman kawa Allah madaukin sarki sifa na lokaci kenan, yanzu ne Allah yake kan faɗa. To amma malamai suka ce wannan hadisin da wasu makamantan suna raddi ga wayannan malaman da suke karhanta ka ce Allah yana cewa din. Babu laifi dan ka ce Allah yana cewa, dan da kanshi Allah yana cewa wallahu yaqulul haqq wa huwa yahdi sabil. Allah madaukin sarki ne yake faɗin gaskiya kuma shi yake shiyarwa zuwa ga tafarki miƙaƙƙe. Da haka wani hadisi na daga cikin hujjojin da malamai suke ganin babu laifi kana iya cewa Allah yana cewa. Yawmul qiyamati anil mutahabbuna li jala'i, ranar kiyama Allah madaukin sarki zai ce ina masu son juna, ina maƙaunata juna dan girma na. Anan malamai suka ce da Allah zai ce aina mutahabbuna, ranar kiyama Allah zai ce ina masoya, ina masu ƙaunar junansu dan darajata. Suka ce wannan kiran nida'u ikramin wa tashrifin ne, kira ne na karramawa da girmamawa da kambamawa a cikin dukkan halittun duniya tun daga kan Annabi Adam har zuwa mutumin ƙarshe da za a haifa. Allah madaukin sarki ya ce ina wane, ina wane. Akwai kiran da ana ma ka san tashin hankali wannan kiran, akwai kiran da kuma ana ma ka san girmama ka za a yi. To wannan suka ce nida'u takrimin ne, kira ne na girmamawa Allah zai yi ma masu son shi ranar tashin kiyama. Lijala'i, wadda suka so junansu saboda girmana, saboda darajata, saboda ɗaukaka ni suka so junansu. Ina son Qur'ani, kana son Qur'ani, sai muka so juna dan wannan. Ina zuwa wajen karatun hadisi, kana zuwa wajen karatun hadisi, sai muka so juna dan wannan. Da haka mun so juna ne saboda girmama Allah madaukin sarki, saboda girmama abin da Allah madaukin sarki yake so. Sannan malamai suka ce dukkan wannan soyayyar idan mutum zai yi ta, ana so ya yi ta ne zalla dan Allah, ba dan abin duniya ba. Ka so mutum dan Allah, ya so ka dan Allah, ba dan wani abu na duniya ba. Shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake nufi a wannan hadisin. A sannan malamai suka ce na daga cikin abin da kullum zaka samu shedan yana faɗa da mutane akai shine masoya dan Allah. Dan saboda duk abin da aka ce Allah madaukin sarki zai baka aljanna akai, shi kuma shedan yana faɗa da kai akai. Babu abin da shedan yake faɗa da kai akai sama da ya ga gashi ka ɗauki hanyar tafiya aljanna. Dan shi yana cikin gidan aljannar yayi laifi aka fidda shi. To kuma kai ya bayan baka ciki kuma zaka zo ka shiga. Idan wanda ya san abu Aka raba shi da abu, kai da baka sani ba, kaga wanda zai fi son ya zama ya samu wannan abu shine wanda ya taba sanin shi a baya. Ka fahimce ni? Yawa, mutumin da bai taba yin aure ba da wanda ya taba yin aure, zaka samu wanda ya taba yin aure yanzu bai da mata yafi buƙatan aure saboda wanda bai da mata ai ko? Saboda ya taba zama da mata a baya. To shi Iblis ya taba zama a gidan aljanna, zaka ya san mecece aljanna. To yanzu sai ya ga shi kuma gashi an bashi wata doka ya yaƙi, aka fidda shi a gidan aljanna. Da haka kai yanzu kuma gashi ka zo kana yin wani abin da zai baka aljanna, shi yasa ba zai taɓa yadda ba, zai yi ta faɗa da kai akan wannan abin. A sannan Allah maɗaukin sarki ya nuna mana cewa dukkan wani wanda yake son ya samu wani abu da ke wajen Allah, dole sai ya girmama Allah. To idan zaka girmama Allah kuma dole zaka haƙura da wani abu na son zuciyarka, da wani abu da ranka yake ƙauna, saboda duk abin da zaka samu ranka yana ƙauna, ranka yana so, shi dan kuma yana son wannan abin. Inna nafsa la'amaratun bisu, shi dan yana son abin da ranka yake so. In zaka so abin da ranka yake so, to kuma ba za ka yi abin da Allah yake so ba. Kinan sai ka haƙura da abin da ranka yake so, sannan za ka yi abin da Allah madaukakin sarki yake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa yawmal qiyama. Wasu daga cikin malamai suna da wani mizani da suka ce za ka iya yin amfani da shi wajen gane ma'aunin san da kake wa wani da san da yake maka dan Allah ne ko ba dan Allah ba ne. Akwai ma'auni. Idan ya kyautata maka, ya ma goma ta arziki, sai ka ji ka ƙara san shi, sai ya ɓata ma rai, sai ya saba maka, sai ya maka laifi, sai ka ji san shi ya ragu a ranka. To malamai suka ce wannan soyayya dan Allah tana buƙatar gyara. Idan kana son mutum dan Allah, za ka yi haƙuri da abin da zai ma na laifi. An gane? Wannan ma'auni ne. In ka so shi dan Allah, to ka dinga duba girman Allah ba abin da ya maka ba, ka duba girman Allah ba laifin da ya maka ba. Wannan suka ce ma'auni ne. Mazala sai ce al-yawma azilluhum fi zilli, ranar kiyama Allah ce zan sanya su a cikin inuwata. Wannan inuwar Al-Qadi Iyad, wannan hadisin na cikin Sahih Muslim. Al-Qadi Iyad yake cewa inuwar da Allah madaukin sarki ke nufi shine inuwa ce ta girmamawa da kambamawa, ba wai wata inuwa ce ta musamman za a ce ga tana filin kiyama ba. Kamar da Allah yake cewa naqatullahi, Baitullahi, ɗakin Allah, an gane? Taguwar Allah. Kenan Allah ya jingina inuwar zuwa gare shi saboda girmama ita inuwar ne. An gane? Ita inuwar Allah yake so ya girmama. Ko da a ce akwai inuwoyi daban-daban a filin kiyama, amma sai Allah ya ce wannan tashi ce. Kamar da dukkan masallaci a ɗakin Allah ne aiko, wa nal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Amma da haka Allah sai yake banci ɗakin Ka'aba sai ce Baitullahi, ɗakin Allah. An gane? Ai babu wani abu da ke ban ƙasa wanda ba na Allah ba ne, babu shi. To amma me yasa aka keɓanci ɗakin Allah Ka'aba aka ce sa Baitullah? Saboda tashrifin girmamawa. A sannan Isa ibn Dinar yake cewa ba wai akwai wata inuwa bace ta musamman a filin kiyama. Duk da Alqadi Iyad shi yana ganin cewa inuwa ce, amma inuwar Allah ya jingina wata ai inuwar a cikin inuwoyin, duk da na Allah ne duka, amma sai jingina wata zuwa gare shi saboda girmama ita wannan inuwar. Shi Alqadi Iyad ya ce a'a, ba fa inuwa ake nufi ba filin kiyama, ba wai inuwa ba ne. Ana nufin Allah madaukin sarki zai karrama ka, zai darajanta ka, zai ja ka kusa, zai sa ka cikin kulawarsa da kariyarsa. Kamar yadda mu Hausa muna cewa ai kai, ai wane yana ƙarshen inuwar wane, ai wane inuwar wane yake sha. To inuwa kana nufin irin kamar ta bishiya ne? A'a, ke yana cikin kulawarsa, an gane ai, da taimakawarsa, da bashi kariya, da kaza da kaza. To irin wannan ne a larabci ma akwai, sai a ce wani na ƙarshen inuwar wane, wani na ƙarƙashin kulawar wane, kina abin da ake nufi kenan. A wasu daga cikin malamai kuma suka ce a abin da ake nufi da inuwa a filin kiyamar shine irin ni'ima da Allah madaukin sarki zai baka da kuma jin daɗi yalwatacce a cikin gidan aljanna. Allah madaukin sarki zai baka wani jin daɗi mai yalwaci a gidan aljanna. To wannan jin daɗin da zaka samu da kwanciyar hankalin da yalwatacciyar ni'ima, to daidai yake da mutumin da in a duniya ne ka iya cewa ya samu waje mai sanyi kamar inuwa, to a lahira irin wannan ni'imar zai samu a gidan aljanna. Amma ba ma kamancece ne, an gaya maka abin da ƙwaƙwalwa ta kama ne. Ka samu mutumin da yake cikin sahara, ya yi tafiyan kamar awa 5 a cikin rana, babu inuwar da zai samu ya fake, ga tsananin rana ga ishirwa, sai samu wata inuwa yake shingida ƙarƙashinta. Ya kake ganin zai ji sanyin wannan inuwar? Kaga zai ji daɗin ta ko? To irin wannan jin daɗin aka kwatanta maka da irin ni'imar da mutum zai samu a gidan aljanna. To amma magana mafi inganci da malamai da yawa suka rinjayar shine a gidan aljanna akwai inuwa, Shi yasa Allah ya ce wa zillin mamdud, akwai inuwa mai matuƙar faɗi, mai matuƙar yalwa, wanda manzo Allah yake cewa yasir rakibi fiha. Idan aka samu mutumin da yafi mahayi, aka samu mahayin dokin da yafi kowane mahayi kwarewa iya jan doki, ya fita a 100, manzo Allah ya ce zai tafiya shekara 100 bai kai ƙarshen inuwa ban ya fara tafiya daga farkonta. Kaga kina a gidan aljanna akwai inuwa. To malamai sun tattaunawa game da a ina aka samu wannan ni'imar, a wannan inuwar. Wasu daga cikin malamai suka ce zatin Allah madaukin sarki, zatin Allah yana da haske. Shi yasa manzo Allah ya ce hal ra'aita rabbaka, hadisin da muke ka alulu kenan, shin kaga Ubangijinka? Sai ce nurun anna arahu, ai haske ne ban gan shi ba, haske ne ban gan shi ba. To wannan hasken malamai suka ce hasken zatin Allah ne, tunda Allah sai kina saman al'arshi, to hasken zatin Allah sai ya haska al'arshi, al'arshi sai ta ba da inuwa ma mutane a ƙasa. Kuma mu ce kenan? Kenan hasken zatin Allah ne da ya daki al'arshi, al'arshi sai ta ba da wannan inuwa daga hasken zatin Allah da ke samanta. Kun fahimci karatun nan? To a nan suka ce za a samu inuwa a ranar kiyama. Kaga kenan hasken daga Allah, inuwar daga al'arshin Allah. Da haka babu wani wanda ba zai so a ci ya shiga ƙarshen wannan inuwar ba. Manzo Allah ya ce yawma la zilla illa zilli, a ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar tawa. Akwai riwaya ma karara da Allah ya da manzo Allah yake cewa Allah yana cewa yawma la zilla illa zilla arshi, a ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi na ni kadai. Akwai riwayar da manzo Allah yake cewa almar'u fi zilli sadaqatihi hatta yaqdi Allahu bainal khalaiq. Mutum yana ƙarƙashin inuwar sadakarsa a ranar kiyama har sai lokacin da Allah ya gama hisabi, ya gama hukunce-hukunce tsakanin bayinsa. Mutane kowa na gashin inuwar sadakarsa. Kaga kenan sadakar da kake bayarwa a ranar kiyama za ta saman maka inuwa. To wannan ka ba wani 500, ka ba wani 100, ka ba wa miskini 200, ka ba wani 50, wannan sadakokin da kake bara suna samun maka inuwa ne a ranar kiyama. Sannan malamai suka ce ranar kiyama ba sai sadaka ba, dukkan wani aikin alkhairi, dukkan wani abu na gari da mutum yake yakan saman masa inuwa a ranar kiyama. Kowa gwargwadon abin da yayi. Wani zaka samu sadaka ce za ta bashi inuwa, wani zaka samu adalci ne zai bashi inuwa, wani zaka samu kauce macen banza ne zai bashi inuwa. Kowa da irin inuwar da zai samu a ranar kiyama. Amma wannan ta masu soyayya dan Allah, sai Allah ya jingina inuwarsu zuwa ga shi Allah ɗin da nuna abin da suka yi abu ne na gari. Hadisi na gaba. Wa hadathani an Malik an Hubayb bin Abdurrahman an Hafs ibn Asim an Abi Sa'id al-Khudri aw an Abi Huraira. Nan an samu shakka daga rawi, yake cewa ya samu hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri ko kuma daga Abi Huraira. Cikin muwadda'o'i da yawa, cikin muwadda da yawa, wannan ce riwayar da ke ciki, an Abi Sa'id al-Khudri aw Abi Huraira. To amma shakkar da aka samu din, Imam al-Amali yake cewa a akwai riwayar da aka samu ba shakka ba ne. Akwai riwayar da aka samu tana cikin wata muwaddar cewa an Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Huraira, kinan ba shakka ba ne. Shi rawin, shi Hafs ibn Asim, ya ji hadisin daga Abi Huraira, ya ji hadisin daga Abi Sa'id al-Khudri, sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annahu qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sab'atun, manzo Allah ya ce dangin mutum bakwai, ba wai iya ƙwaya bakwai kace, a'a, wannan mubtada ne, khabar ɗinsa shine yazilluhumullahu fi zillihi. Mubtada wa khabar ce, jumla ce khabariya, mubtada wa khabar. Da haka ana nufin dangin mutane bakwai ɗin nan, kinin tawagan mutane bakwai ɗin nan, groups ɗin mutane bakwai ɗin nan, yazilluhumullahu fi zillihi, Allah madaukin sarki zai sanya su a cikin inuwarsa. Mun faɗa a baya wannan inuwar ana nufin inuwa ce ta girmamawa, an gane shi sa Allah ya jingina ta zuwa gare shi. Wasu malamai suka ce a'a, a nan da Allah ya ce yazilluhumullahu fi zillihi, suka ce idafati mulkin ne. Allah ya jingina inuwar zuwa gare shi saboda mulkan ita inuwa ne, possession. An gane ai, kamar ka ce Abubakar, babban nan Abubakar Spence misali, Abubakar Pen, wannan pen din na Abubakar ne, an gane, Abubakar's book, book of possession, ka sa S for possession ko. To wannan suka ce litamlik ne, dan nuna mulkin Allah ne. Wannan inuwar tana gashin mulkin Allah ne. Wasu saka suka ce yazullumullahu fi zillihi, Ƙarƙashin inuwar shi Allah ɗin, da haka inuwar gaba ɗaya ta Allah ce. Wasu kuma suka ce a idafatu tashrifin ne, abin nan jinginawa da Allah ya wa kansa, ya ce Allah zai zanya su a ƙarshen inuwarsa, suka ce inuwa ce ta girmamawa kamar da muka faɗa a baya, naqatullahi Baitullahi. Ko mun yi magana a baya muka ce wasu suka ce a na karama ne, girmama bawa ne da Allah madaukakin sarki zai yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yawma la zilla illa zilluhu, ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshin Allah, babu wata inuwa sai inuwar al'arshin Allah. Duk filin kiyama kakab, duk wani abu da gan shi a filin kiyama, duk wani abu da gan shi a filin kiyama, da abin da yake filin kiyamar da bayan da ke filin kiyamar gaba ɗayan su mallakar Allah ne. An gane wasan nan? Amma akwai waɗanda su a filin kiyama su masu laifi ne. Ɗan adam mai laifi ne, aljani mai laifi ne, shi yasa Allah zai yi fushin da bai taɓa yi ba irin na wannan ranar. Manzo Allah ya ce Allah madaukin sarki zai fushin da bai taɓa yi ba. Za a rasa wanda zai je ya roki Allah madaukin sarki a fara hisabi, kowa ya san da dare masa. Manzo Allah ya ce daga ƙarshe za a je a samu annabi Adam ya ce ba zan iya ba, za a samu annabi Nuhu ya ce ba zan iya ba, daga ƙarshe dai za a samu annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ana laha, ana laha, ni na cancanta da yin haka. Manzo Allah ya ce je in kwankwasa ƙofar aljanna, Allah madaukin sarki ya sa mala'iku su tambaya waye, ya ce Muhammad ne. Mala'iku su ce dama kai aka ce kadai mu budewa, ba ce mu buɗe kowa ba sai kai. Manzo Allah ya ce za a buɗe mun, zan je in faɗi gaban Allah masa wani kirari da kambamawa da yaban da ni ma ban san shi ba a yanzu, sai a ranar kiyama Allah zai cusa min a cikin zuciyata. In na mishi Allah zai ce ya Muhammad irfa rasak, ce ya Muhammad ka daga kanka, wasal tawba, ka roki duk abin da zaka roka za a baka, washfa'atu shaffa, ka nemi alfarmar da kake so a maka za a maka. Yace ya Allah babu abin da bayi suke so sama da su ga an yi hisabi, kowa ya san da dare masa. Allah sai ya ce to shikenan, aje ajiye mizani, shine wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsin shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ce za mu kawo mizani a ajiye, sannan sai a fara hisabi. To manzo Allah yake cewa Allah zai akwai wata inuwa, Allah zai sa wasu mutane a inuwar da babu wata ranar kiyama sai wannan inuwar ta Allah shi kadai. Na farko sai manzo Allah ya ce imamun adil, imamun adil, shugaba mai adalci. A ruwayar Muwatta, akwai wata ruwayar Muwatta Imamu adilin, Imamu adilin. Wannan ya zo Imamu adilin a nan, Imam adil siga mubalaga kenan ala wazni fa'ilin, Imam yaƙin ya kai makura wajen yin adalci. Imamu adilin ala wazni fa'il ana hau kenan ya kai makura, shugaban da ya kai makura wajen yin adalci. To amma an samu wata riwaya daban, Imamu adilin, shugaban da ke wanzar da adalci. Wani mawaƙi ke cewa wa man kana fi ikhwanihi ghayra adilin, dukkan mutumin da ya zama a cikin abokanansa da yan uwansa da mutanen da suke zaune tare da shi ba mai adalci ba ne, fa ma hadin fil adli minhu bi tami'in, to babu wani wanda za yi tsammanin to ya adalci kenan ai. Kenan babu lokacin da za yi tsammanin za ka yi adalci in dai a cikin mutanen da kuke zaune, abokananka wanda kuke tare, ba ka iya yin adalci, to yaushe ne ake tsammanin za ka yi adalci? Ai charity begins at home. Idan a cikin mutane da kuke zaune, abokananka, majalisan ku ɗaya, ƙannanka, yayunka, iyayenka wanda kuke zaune kuna musu adalci, to wannan ana fatan lokacin da ka zama kowane shugaba za ka yi adalci, saboda ai an gwada tun a matakin ƙasa an ga ka iya yin adalci. Sannan abin da ake cewa adalci shine ajiye kowane abu a gurbinsa ba tare da sakaci ba, ba tare da wuce iyaka ba. Wannan shi ake cewa adalci. Ka ajiye dukkan wani abu a inda ya dace a ajiye shi ba tare da ka yi sakaci ba ko ba tare da ka wuce iyaka ba. Kenan baka kasa kaiwa inda ya kamata a ce ka kai ba, ko baka wuce inda ya kamata a ce ka tsaya ba. Wannan sai a ce ka yi adalci. Shi yasa kullum malamai suke cewa mutumin da yake da mata biyu ko yake da mata uku, wannan yaran ta bakwai, wannan kuma amarya ce ɗanta ɗaya, a wata so ɗaya yake yin shopping. To kaga abin da zai ba wannan sai ya raba gida huɗu kenan, sai ba wannan uku, sai ba wannan ɗaya. Ya ba wannan sabulu guda 10, sai ba wannan sabulu guda biyu. Ya ba wannan shinkafa sha kaɗai 30, sai ba wannan shinkafa sha kaɗai 5. Ya ba wannan makaroni katon 5, sai ba wannan katon 1. Wannan shine adalci, saboda kowace kai ta lokacin da kuma za ka ƙara siya mata. Amma sai ka ce raba daidai, yadda ka ba wannan haka za ka ba wannan, to yaya wannan ai ba ta da yaya, wannan kuma tana da yaya.
Amma abin da ya shafi su karan kansu, to kuma anan al'adlu wajiban. Ka siyo atamfa, zaka ba wannan guda ɗaya, zaka ba wannan guda ɗaya ne. Ka siyo shadda, wannan ka siya mar shadda, wannan ka siya mar shadda. In ma ba haka ba, to ya zama dai adadin kuɗin su. Wannan atamfar, wanda ce ni atamfa nake so, sai ka sa da atamfar 10,000. Wanda ce ni kuma lace nake so, sai ka sa lace 10,000. Wannan kai adalci. Anya ba laifi shi ma kuma. Ina ga alama Alima da akwai niyya kwanan nan. Kwanan akwai niyya. Ka san da baya san wannan magana rai. To suke cewa to wannan shine kai adalci. To Imamu adili shine dinga ajiye komai a inda ya dace da shi. Sannan malamai suka ce shi adalci da ake buƙata a wajen shugaba, ana bukatan abu uku ne a wajen shi don magance abu da uku. Kowane shugaba yanzu, ko kai a gidanka haka ake so ka zama. Ka siffanta da abu guda uku don magance matsalolin da suke da alaƙa da shugabanci guda uku. Suka ce na farko, shugaba na so ya zama mai hikima don ya magance zafin hankalinsa. Lokacin da ya zama hankalinka ya tashi, wani abu ya ɓata ma rai, hankalinka ya tashi, a matsayinka na shugaba dole za a ɓata ma rai, a zage ka, a jefe ka. Idan kana da iyalai, kai shugaba ne a gidan, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Manzo Allah ya ce kai a gidanka kai ma shugaba ne, za a tambaye ka lokacin da ɗanka ya ɓata ma rai, lokacin da matarka ta ɓata ma rai, matarka ta zage ka, yaranka suka haɗu suka ma zanga-zanga, hankalinka ya tashi, ranka ya ɓaci, to sai ka yi amfani da hikima wajen warware matsalar da ta taso yanzu. Ai ba za ka amfani da suransu ya ɓaci, kai ranka ya ɓaci, to waye zai controlling wani? Abu na farko. Abu na biyu, suka ce ana so ka zamanto mai ƙarfi, jarumi. Jarumi don ka magance duk wani barazana da zai taso maka kuma. Idan yanzu kai a gidanka a lambo ta gaɓai ne, sakarai ne, matan mata fi ka ƙarfi. Lokacin da ta ɓata ma rai, ta fusatar da kai, ba ka da ƙarfi. Shi yasa Allah ya ce wa zadahu Allahu basatan fil ilmi wal jism. Allah ya bashi yalwar jiki da ƙarfin hankali. An gane, dole ya zama kana da wannan shuja'a, ya zama kana da ƙarfi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam na daga cikin abin da ya fifici kowa a cikin al'ummarsa shine babu wanda ya kai manzon Allah ƙarfi. Da abin da ya gagara sai ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai yake yi. An gane, duk abin da ya taso na ƙarfi zaka samu manzon Allah ne a gaba. In ana yaƙi, annabin za a tafi yaƙi, shine a gaba, dan ana tsammanin abokanan gaba a gaba za a haɗa su. Idan ana dawowa a yaƙi, manzon Allah shine a baya, dan ana tsammanin ta nan za su biyo baya su ce za su ɗau fansa. Manzon Allah yana baya yana tsayawa. Da haka duk wani abu, an taɓa jin wani bomb, wani abu kaman bomb ya fashe a garin Madina. Daram sabbai aka tsaya nemo makamai da takuba da waya a ji a ga me yake faruwa. Fitowar da za su yi, kawai suka tarar da manzon sallallahu alaihi wasallam ana tsaya a shirya, to yanzu ta ina za a tunkara abin, ta ina aka ji kasa, ta nan ne, a ta nan ne, ta nan ne. To yanzu a tsaya a yi click, a yi tawaga, a yi jama'a tukunna a je a tara abin. Kawai can sai a ga manzon Allah ya taho, shi kana cewa kowa ya koma gida, mun riga mun gama. Shi kadai ya je ya gama. Annabi ya ce kowa ya koma gida, ba matsala, ba matsala, an gama, an gama, kowa ya koma gida. Shi kadai ya je tunkara abin. Idan ba kai jarumi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai da ya da daddare, tsakar dare yana kwance a gida, tawaga aljanu suka kawo mishi goron gayyata ne ya je musu wa'azi. Na'am? Eh, aka mishi goron gayyata, manzo Allah ya je musu wa'azi. Eh, sosai fa. Aka bincika, aka bincika, gari ya waye ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sahabbai sun ɗauka kafirai sun kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hari. Da gari ya waye, Annabi ya ce musu ai je ni tawagan aljanu suka kawo min goron gayyata na wa'azi. Sai na je na musu wa'azi, ku zo mu je nuna muku ma inda suka kunna wuta. Aka kai su bayan garin, aka kai sahabbai bayan garin Madina, aka nuna musu inda suka kunna wuta, aka samu haske, aka yi lakcoci masu kyau. Kaga yanzu kaman kai ne a kama goyon gayyata ko ni dai ba zan je ba. A to ai to ba magana gaskiya ba ne Musa, ni din dai ba zan je ba, amma wani dai zai iya zuwa. To sannan kuma suka ce ana so a shugaba ya zama yana da iffa, shugaba ya zama yana da kamewa, shugaba ya zama yana da al'iffa, kamewa. Wannan za ta sa ya kauce wa dukkan wasu sha'awoyi da za su na taso masa. Mutumin da yake da mulki a hannunsa, babu wani mutum da ke ƙasarsa da ba talakansa ba. Za a ga dukiyar al'umma ga ta a hannunsa. Idan yanzu bai da kamewa, bai da kamewa, bai da al'ifa, sai ya sha'awar abin duniya, sai ya saci dukiyar talakawa. Mata ga sa a ƙarƙashinsa, idan bai da kamewa sai ga yana ɓata 'ya'yan mutane.
To da haka ana so shugaba zama da kamewa saboda ya kauce dukkan wata sha'awa da za ta dinga taso masa ta kowane ɓangare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa masu adalci a kowane mataki a ranar kiyama a wajen Allah suna kan wani mimbari, suna kan wata gada, wani mimbari na haske a ta gefen daman hannun Allah. Manzo Allah ya ce kuma dukkan hannun Allah guda biyu dukkan su dama ne. Allah madaukin sarki zai ba su wannan tagomashin. Wanda suke samun wannan su ne wanda suke yin adalci a cikin hukunce-hukuncensu, suke yin adalci a cikin iyalansu, suke yin adalci a cikin abin hannunsu na dama ya mallaka na bayi, kai da dukkan inda aka shugabantar da su suna yin adalci. To ranar kiyama suna kan wannan mimbarin na haske. Kenan ba wai sai shugaba ba, ba sai gwamna ba, ba sai shugaban ƙasa ba, ko kai a tsakanin ƴaƴanka kai adalci, a tsakanin iyalanka kai adalci, a tsakanin mutanen da kake tare da su aka baka shugabancin kuma mai kai adalci, to kana samun wannan tagomashin a ranar kiyama. Allah ka ba mu. Manzo Allah ya ce wannan shine mutum na fari. Wa shabun na shafi ibadatillah, da kuma matashi saurayi da ya rayu cikin bautar Allah. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa akwai matakin da daga mutum ya kai sai a ce mishi shab, saurayi. Yace saurayi na farawa daga lokacin da ka balaga, daga shekara 18 har zuwa shekara 35, wasu suka ce har zuwa shekara 39 duka saurayi ne. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, daga ka haura shekara 40 yanzu ka fara shiga matsayin dattijo. Muka ce dattijo ba muna nufin tsoho ba fa, yawwa ka bai matsayin saurayi ka shiga matsayin dattijo. Yasa kake ganin koma minka da ka kai 40 sai ka sa abubuwan ka sun fara yin baya, ka dan fara yin furfura kaɗan, ka dan fara yin kaza, abubuwa sun dan fara faruwa da kai dai kaɗan, jikinka ya dan fara canzawa. Allah ya sa mun gane. To wannan kana matsayin samartaka sai a ce maka sharp. To manzo Allah ya ce da shabun saurayi na sha'afi ibadatillah, ya rayu a cikin bautar Allah. Me yasa manzo Allah ya ce saurayi? Suka ce saboda a lokacin da mutum yake wannan matakin shekarun yana wani lokaci ne na sha'awa na damunsa, zafin kai na damunsa, ganin kansu ko kanshi da kowa ma ɗaya ne na damunsa, amma a hakan ya danna ƙarfin zuciyarsa, ya danna sha'awar ransa, ya danne abin da ransa yake so, ya bi Allah maɗaukin sarki a lokacin da kowa masu irin shekarunsa suke saɓawa Allah. To wannan mutumin ya kai Allah ya masa tagomashi ya sha shi ƙarƙashin inuwar al'arshi, ƙarƙashin inuwa a ranar kiyama, saboda ya haƙura da abin da ranshi yake so a gidan duniya. Sai manzo Allah ya ce wa rajulun qalbuhu muta'allaqun bil masajid, da kuma mutumin da zuciyar shi take makale, take rataye da masallaci. Idza kharaja minhu, duk lokacin da ya fita daga masallaci, hatta ya'uda ilaihi, har sai ya dawo masallaci, ran shi kullum yana cikin masallaci. Ya fita a masallaci yana tunanin masallaci, shi ba hankalinsa baya kwanciya an ba ya gaina masallaci ba. Kenan burin sai ya ji an kira sallah ya zo yayi sallah, burin sai ya ji an kira sallah ya zo yayi sallah. Daga an gama sallah sai ji baya ma son fita a masallacin. Shi yasa wasu malamai suka ce da manzo Allah ya ce muta'allaqun bil masajid, ran shi yana makale da masallaci. Wata riwaya ta ce min hubbiha, saboda san da yake wa masallacin. Ba wai kawai ran shi yana makale da masallacin saboda yana zuwa ya sata ba, ko saboda yana zuwa ya sha fanka ba, ko yana zuwa ya sa caji ba, a ko yana zuwa ya kaza, a min hubbiha, saboda san masallacin. Shi yana son masallaci kawai a rayuwarsa. Sannan Ibn Hajar a Fathul Bari da yake sharhin hadisin sai yake cewa manzo Allah ya amfani da kan muta'allaqun, ya ce daga at-ta'liq ne, at-ta'liq rataye abu, kaman qanadil masajid. Yanzu kaga wannan fitilun masallaci ne ai. Akwai lokacin da za a ce wannan fitilun ba sa cikin masallaci? Akwai? Babu ai ba. To akwai mutumin da shi a koda yaushe yana cikin masallaci, yana cikin masallaci. Yasa manzo Allah yake cewa akwai turakun masallaci a ruwayar Abi Dawud. Manzo Allah ya ce akwai mutanen da ake ce musu wa'annan su umudul masajid, ginshiƙan masallaci ne, kullum suna masallaci. Manzo Allah yake cewa su wa'annan mutanen mala'iku suna zuwa su duba su. Idan kullum suna sallah, yanzu mun nan da mala'iku tare da mu, kullum suna tare da mala'iku. Iza gabu anhum, idan mala'iku suka ga yau baka masallaci, go baka masallaci, sa'alu anhum, sai su tambaya ce, ah ni abba ina wane ne, kwana biyu bana ganin shi a masallaci. Amma mala'ikan zai zo ma a surar mutumin da ka sani ne fa, kai ba za ka gane mala'ika ba ne. Sai tambaye ke ce ina wane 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 wane, ce ai ikon Allah ai bai da lafiya, ikon Allah bai da lafiya, a bari mu je mu duba shi. Manzo Allah ya ce idza maridu a'aduhum, idan ba su da lafiya ne mala'iku sai su zo su duba su.
Idan kuma idza kanu fi hajin a'anuhum, idan kana cikin buƙata, a kuɗi ne yasa baka zuwa masallaci, a ɗawainiya ne yasa, a kaza ne, a kaza ne, mala'ikun sai su je sai su taimaka maka. Kawai sai ga mala'ika ya zo da surar wani mutumi da gashi da dan fuskan masallacin ku ne, sai ɗauki 200,000 ya baka, 500,000 ya baka, 300,000 ya baka, sai ka warke ka fito kun zo masallaci kana masa godiya, ce a ba ni ba ne fa, ce wani kai ne mana, ce a zafin ciwo ne kawai ba ni ba ne, ni ban ji na duba ka ba ma fa, da naje ban ba ku iyo, ce Allah da ikonsa kai ne mana, ce a ba ni ba ne Allah. To kar ka bata hanka lokaci, mala'ika ne ji ba kuɗi malam, gode wa Allah. Mazala ce anuhum, za su taimaka musu idan kana cikin buƙata. Idan baka da lafiya sai su duba ka su maka addu'a, suka maka addu'a Allah kuma zai karɓa sai baka lafiya. Wa rajulani tahabba, da mutane guda biyu da suka yi tarayya wajen son juna, tahabba fillah, suka yi tarayya wajen son juna, ina son ka kana sona dan Allah. Shi yasa manzo Allah ya kalifi tasniya, tahabba, ina son ka kana sona, ba wai ni nake son kai baka sona ba, ba kai kake sona ni bana son ka ba, ya za mu a samu al-ishtirak fil hub, a samu tarayya wajen ƙauna da son, kana sona ina son ka, to wannan sai ku samu wannan darajar, kana sona ina son ka. Shi yasa Mamman sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka so mutum ka je ka gaya masa. Wata rana annabi yana zaune da wani sahabi sai ce ya rasulullahi ina son wani. Wucewa sahabin ya zo yi, manzo Allah ya ce ka gaya masa kana? Sai ce aya manzo Allah ban gaya mar. Manzo Allah ya ce je ka gaya masa. Sai ce wani inni uhibbuka fillah, ina son ka dan Allah. Shi ɗayan wancan din sai ya ce ahabbaka Allahu allazi ahabbtani fihi, Allahn da ka so ni dan shi ina ma addu'a kai ma ya so ka. Da haka wani ce kaida, in dai kana son mutum ka gaya masa ka ce wani ina son ka dan Allah, shi kuma aka ce ya maka addu'a wajibi ne ya ma addu'a, to Allahn da ya sa ka so ni dan shi ina ma addu'a Allah ya so ka. Wannan shine sunna. Ba cewa kai kana sona ni ma ina son ka, a ka masa addu'a. Allah ya sa mun gani. Yawa manzo Allah yake cewa ijtama'a ala zalik, akan soyayyar Allah suka haɗu, dan Allah suka haɗu suka so juna, ba dan abin duniya ba, dan Allah suka haɗu, ba dan kuɗi ba, ba dan dukiya ba, ba dan kaza ba, ba dan ɗan wani ba ne, a dan Allah suka so juna. Ijtama'a ala zalik, akan wannan suka haɗu, wa tafarraqa alaihi, kuma kan wannan suka rabu. Manzo Allah ya ce a wata riwaya, manzo Allah ya ce haka suka dinga rayuwa har mutuwa ta raba su, ko kuma zama ya raba su. In dai mutuwa ta raba mu, ka rasu ko na rasu, to in Allah da ranar kiyama ba abin da zai haɗa mu da shiga wuta. Muna gashin rashin Allah wanda za mu tashi cikin tawagan mutanen da kowa zai na kwaɗayin mu. Allah ka sa muna son juna dan Allah. Wa rajulun zakara Allah khaliyan, da mutumin da ya ambaci Allah shi kadai. Khaliyan a nan wasu malamai suka ce shi kadai kenan babu kowa, babu kowa. Wasu kuma suka ce a'a, ko da a cikin mutane ya ambaci Allah amma a zuciyarsa babu wanda ya san ya tunano Allah. Idan ka ce khaliyan shi kadai shine yayi karatun Qur'ani, yayi azkar da bakinsa shi kadai, kawai sai wanda ya tunatar da shi Allah sai ya zubar da hawaye. Ko kuma ana zaune a cikin mutane yanzu kawai hakan nan, kawai sai ka tuna da azamatullah, ka tuna da girman Allah, ko aka yi karatun da ya dan caza ka, kawai sai ka ji tsoron Allah, sai ka zubar da hawaye. Manzo Allah ce kai ma kana ƙarshen al'arshin Allah. Amma al-Qurtubi a cikin al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, wannan hadisin na cikin sahihaini, yake cewa idan shi kuka da mutum yake saboda Allah, ya ce kala biyu ne. Idan ya zamanto mutum ya tunano girman Allah da azamar Allah da buwayar Allah sai yayi kuka, ya ce wannan yayi kuka saboda tsoron Allah ne, saboda girman Allah ya gani sai kuka, tsoron Allah ya sa shi kuka. Idan kuma ya tuno wasu abubuwa kyawawa da ke wajen Allah, kaji aka baka labarin aljanna da irin kayan alatu da irin suhurul aini da irin girman gidanka, irin kaza irin kaza, kawai sai ka samu kwaɗayi da shauƙin aljannan sai sa kuka. Yanzu wannan kayi kuka ne ragba, kayi kuka ne saboda shauƙin abin da yake wajen Allah. Can kayi kuka saboda tsoron Allah don girman Allah ka tuno, kana cikin hadisin. Nan kayi kuka saboda kwaɗayin abin da yake wajen Allah, shi ma kana cikin hadisin. Da haka idan aka baka labarin aljanna malam fashe da kuka. Shi yasa magabata yubakuna suna yin kuka walam ko in lam yutabaku, ko da abin kuka bai taso ba. Sai ga cikin magabata tabi'i ko sahabi ya fashe da kuka, A ce me yasa? Yace saboda ya kamata in yi kuka saboda in samu shiga cikin wannan tawagar. Wani ya ce duk da bakin fata da kaga an karanta Qur'ani yayi kuka to munafiki ne, ya yake gane Qur'ani balantana har yayi kuka? Wai Larabawa ne kawai suke kukan gaskiya, wai Larabawa ne suke kukan gaskiya. Ni ya rasu ko Alima da Arisko ya rasu ba? Eh, kai ka gane shi ai, wanda ya gyaran ke gida a bakin alƙalami Arisko shine yake cewa duk wani wanda ba Balarabe ba yake kuka dan ya karanta Qur'ani ƙarya yake, Larabawa ne kawai suke jin me ake faɗa. Allah sarki. Wa rajulun da'atu imra'atin zata mansabin wa jamal. Mu tsaya nan kai. Allahumma salli ala Muhammadin. Sai mu tashi wa rajulun da'atu zata mansabin wa jamal insha Allah. Da yake akwai sai mu hada kenan, wannan hadisin ya kawo guda bakwai ko? To akwai sun fi su bakwai, suna da yawa sosai. To idan muka ƙara shi hadisin sai mu kawo sauran ma. Kawo ko da ka ji baka shiga cikin guda bakwai ɗin nan ba, sai ka samu ka makale fa malam, ka makale ka shiga cikin sauran. Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.